Assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, wato Shehu Zubairu Madigawa Kano, ya ja hankalin al'umma musulmi, musamman a halin da ake ciki a wannan lokaci a ƙasa Najeriya, tare da ƙarin jan hankali ga al'umma a game da zaɓen da yake gabatowa, babban zaɓen da yake gabatowa a Najeriya. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin cikakken bayani na da kwantar da hankali da shehin malamin ya yi a game da wannan batu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kamata mu ko da wani lokaci duk ɗarfata aini mutum kai ya mance ba shi musulmi ne. Lallai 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 mu ƙoƙarin mu iltizamin matsayinmu na cewa musulmi shine ainihin harsashinmu. Saboda haka duk abin da ya ake ciki, wato ko menene, ba mizanin mu, ma'aunin mu shine musulunci. Halin da muke ciki ɗin nan, ana cikin wato hali na takura da kunci da damuwa da kici-kici. Abu ne da an saba da irin wannan, wannan lamari ya zo, wannan ya wuce, wannan lamari ya zo, wannan ya wuce. Haka ake wato jujjuyawa a cikin kwanaki na rayuwar duniya, da daɗi da rashin daɗi. Wa hukumuhu as-sarra'u wa darra'u. Ko mun sani wato annahu haka wa abka. Allah shi ne yake sanya dariya, shi ne yake sanya kuka. Abin duk da ka gani daga wurinsa ne, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kan mu tarkata hankalinmu gaba ki mu koma kan abin da yake ba shi kenan ba. Abin da muka gani bisa ƙa'ida ta ladabi, abin da muka gani rashin daɗi, mu danganta shi da kanmu. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Saboda haka kuma duk abin da yake sa mutane, Allah ya ga mana fa ma kasabat aydihim, da abin da hannayen mu ta tsoruta ne. Saboda haka irin abin da muke ta yi ɗin nan, muna ɗaukan abu muna ajiye shi inda ba mahallinsa, muna ɗaukan a sababi gaskiya ne, an gane?
Na'am.
Amma isu sababin akwai kuma musabbibu, wanda shine musabbibul asbabi. To kada mu tsaya mu kandare akan duban sababin, mu dinga duban shi musabbibu. Yawa, in kuma za mu yi ladabi, abin da muka gani rashin daɗi mu danganta shi ga kanmu. Kuma abin irin ya kamata ya ƙara mana tsoron Allah irin wannan. Allah fa wato kakka miƙe masa ƙafa ba haka lamar da da'ima ya zama cewar mutum yana cikin tsoron Allah. Yawa, wajibi ne mutum ya ji tsoron Allah dan baka san me zai ba. Kaga yanzu tafiyar da ake ciki yanzu, shi wannan mutum da yake jagorancin ƙasar nan gabaki ɗaya aka raja a kansa, aka tarkata duk raja'i aka dora a kansa. Wannan abin shi ya kashe shi. Dole Allah ya kishi. Ba namiji, ba mace, ba babba, ba yaro, ba masani, ba jahili. Aka ce wannan shine mafita, shi zai iya, shi zai gabaki ɗaya ka ta, to ai dole ya gaza. Bayan da za a yi, wato bayan da za Allah ya ɗaga abu sai ya sauke shi dole, dan ba zai tafi tare da shi a cikin ɗaukakarsa ba, a cikin abin nan wato iyawarsa da gwanintarsa ba. Balantana kuma mutum da yake ba wai mutum ne dama mutumin wanda yake na janibin Allah ba, dan ba rijalud dini ba ne, shi ba malami ba, shi ba arifi ba, shi ba a san shi da wani mutadayyini mai addini ba. Haka kawai tsintar duniya a cikin gaskiya irin ta duniya, aka ɗauki duk imani aka ɗora aka tuba, dole Allah ya karya shi ba. Saboda haka nan dama haka abin yake. Kuma duk abin da ka gani ya taho ko wani daɗin, kakkan saki jiki da shi, kakkan mu zama irin adawa. Walan mara awu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mudiruna. Da suka ga girgije ya taho, ko adawa, ashe a ciki bala'in yake, a ciki azabar take. Suka ce shi kenan mun huta, haza aridun mudiruna, ga girgije ne ya taho cike da ruwa, zai zubo mana da ruwa. Bal huwa rihun fiha azabun alim. A'a, dan sako ne daga Allah, iska ce ga ta nan tafar da azabar a cikin ta take. Haka aka yi asabar laifin. To kaga kusan irin abin da ya sami kenan, muna ganin abu saboda rudewa da rashin lissafi sai muka ce gashi nan waraka ta zo.
Waraka ta zo, waraka, ashe rihun fiha azabun alim. Ba mu daddara ba muka sake komawa, aka ce to fa zuqu falan nazidakum illa azaba. To ga inda muka samu kanmu, ya zama na ba a taɓa samun ma inda muka lalace ba da ta watse mana irin wannan tafiyar, inda ba a taɓa samun inda muka ɗora raja'in ba da sa mu irin wannan tafiyar. Malam, ba malami, ba jahili, ba mace, ba namiji, ba babba, ba abin nan, ba wayayye, ba dolo, kowa ya miƙa wuya cewa nan wannan shine mafitar. Allah ya ce to ƙarya kuke yi. Gaba ɗaya ya watsa harkar, ya galgala ta, ya galgala ta, ya watsa, aka fada cikin wannan kwama talar da ake yanzu, wanda ba a ma san tartibi. Wani ya ce ga inda ake, wallahi faɗa yake kawai. Ai ba a ma san inda ake ba, ballantana a san inda aka dosa. To shi sa wani abin duka ba wani ba, kamata ya zama mana darasi, mu ƙara mana tsoron Allah, mu kiyaye gaba. In kuma muna nan har yanzu ba mu gane ba, to Allah fa shi zai iya ganar da mutum. Yawa, zai iya ganarwa, zai maka jimar da dole sai ka gane. Kuma jima ta ƙarshe ka san ba wato hatimatul bawari ce ga baki ɗaya, cikamakin halaka ce ga baki ɗaya. In aka ce sai an ji ƙarshe ga baki ɗaya, an kai mutum ƙarshe, to kuma abin ba mai kyau ba ne. Shi yasa kawai abin da za mu yi yanzu, mu yi ƙoƙari yanzu wannan ta zama mana darasi, mu yi amfani da lokaci. Ni gani nake yi kamar Allah yana son mu, saboda idan da ta yi mana kyau a cikin wannan halin, shi wannan mutumin da ya zama gunki. Na ce inda ta yi daɗi, wallahi gunki zai zama. Irin yadda raja'in na aka to shi yasa wannan ɗanɗanar da ake yi, wahalar da ake, da rashin jin daɗin tafiyar da ake yi, wallahi ni dai abin da nake ganin sa soyayyar Allah ce, son Allah ne ya lalata, ya kawo lamarin duk ya ci gwargwade, ya lalace, ya watse, duk raja'in ma ya abin nan. To idan da ta yi masa kyau shi wannan jagoran, ko ta yi mana kyau a ƙarƙashinsa, wallahi tallahi da yanzu ya zama gunki. Gunki sosai kuwa, ko ba a sun koya an masa sujada ba, zuciya sai ta yi masa. To ai kaga gwanda ashe gwanda wannan ma yanayin haka da koma da samu kai akan wancan, ai gwanda wannan yanayin. Saboda haka ala ayi halin mu yi wa Allah kyakkyawan zato, kuma mu dumfari gaba. Wannan ta riga ta watsa, ba yadda za a yi. Zagi da kyara da ɓace da waye duk ba za su yi ba. Shi ko me za a yi? Shi ahlul duniya muradinsa duniya, ya riga ya samu duniyarsa ya more, kai kuma ya baka da zage-zage, to me amfanin zage? Ai kai kuma an zama bi babu kenan. Shi yasa nake fata dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu ta lizimtar abin da aka san mu da shi: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, salati ga manzo Allah, istighfari. Kaga wayannan abubuwan guda uku, to ba kamar su. Yawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, istighfari, salati ga Annabi. In ka ce la ilaha illallah, la razika illallah, la hadiya illallah, la komai illallah, duk ka rushe komai. Ba wanda zai mana, ba wanda zai gyara mana, ba wanda zai kyautata mana, ba wanda zai haskaka mana, ba wanda zai inganta mana, ba wanda zai mana komai, ba wanda zai mana arziki, ba wanda zai ciyar da mu, ba wanda zai shayar da mu. Shi kake faɗa da la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana rushe komai ne, kana tabbatar da Allah. To ni dai ina ganin haka ya fiye mana. Kuma ka dubo laifinka, mutum ya ta istighfari, ana neman mafita ga salati ga Annabi. To ni za mu tsaya kawai, kuma Ubangiji Allah ya taimake mu.
آمين.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.